Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa 'ya'yan jam'iyyar PDP a majalisar wakilai sun ce ƙungiyar Amnesty International ta tabbatar da zargin da take yi game da gwamnatin jam'iyyar APC. Har wa yau za ku ji cewa gwamnatin shugaba Buhari ta amince da bayar da kwangilolin wasu tituna 16 da za su ci sama da naira biliyan 64 a faɗin Najeriya. Har wa yau za ku ji cewa tsohon shugaban majalisar dattawa Abubakar Bukola Saraki da tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha sun bayyana sha'awar su ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa a zaɓen shekara ta 2023. Har wa yau idan muka tsallaka ƙetare kuma, an fara samun bayanai kan halin da hamɓararren shugaba Kabore ke ciki a Burkina Faso. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Infantino ya gamu da suka kan alakanta fasalta gasar cin kofin duniya da Afirka. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki sunana Rabiu Abdullahi. 'Ya'yan jam'iyyar People's Democratic Party wato PDP a Majalisar Wakilai sun bayyana cewa sabon rahoton ƙungiyar Transparency International ya nuna gaskiyar da suke da faɗa kan gwamnatin Buhari cewar barauniya ce. Najeriya ce ƙasa ta 154 cikin ƙasashen duniya 180 a rahoton ƙasashe masu rashawa na shekara ta 2021. Shugaban marasa rinjaye a majalisa Ndudi Elumelu ya ce yayi mamakin yadda Najeriya ce ƙasar da aka fi rashawa ta biyu a yammacin Afirka. Najeriya ta sake yin ƙasa da mataki guda a jerin ƙasashe masu rashawa wato Corruption Perceptions Index CPI a taƙaice na shekara ta 2021 da ƙungiyar Transparency International TI a taƙaice ta fitar a ranar Talata. Ƙasar ta ci maki 24 cikin 100 a ƙididdigan na shekara ta 2021 kamar yadda Transparency International ta wallafa a shafinta na Twitter wato a transparencyit.ng. Hakan na nufin cewa rashawa da cin hanci ya ƙara yawa a Najeriya a bana. Wannan shine karo na biyu a jere da Najeriya ke yin ƙasa a jerin na Transparency International. A shekarar 2019 Najeriya ta ci maki 26, ta kuma ci 25 a shekara ta 2020, sannan ta ci 24 a shekara ta 2021. Ƙungiyar ta Transparency International tana amfani da CPI don gwada matsayin rashawar a ƙasashe da dama a duniya, a inda take bada maki na daga 0 zuwa 100. 0 na nufin ƙasar da ta fi rashawa, 100 kuma na nufin ƙasa mara rashawa. A wannan jerin Najeriya ita ce ke mataki na 149 cikin ƙasashe 180 da aka duba su a Afirka. Hakan na nufin ita ce ƙasa ta biyu mafi muni a ɓangaren rashawa ta cin hanci a nahiyar Afirka. Kamar yadda jaridar This Day ta fitar da rahoto a ƙarshen taron majalisar zartaswa da aka yi a ranar Laraba, an amince da kwangilolin hanya na Naira biliyan 64 da Naira miliyan 686 da 536,230 da za a yi a Najeriya. Majalisar ta kuma amince a fara amfani da manhajar Revenue Assurance Solution wato RAS a taƙaice domin ya taimaka wa hukumar NCC wajen rage facaka da dukiyar ƙasa. Ministan birnin tarayya Abuja wato Mohammed Bello da takwaransa na harkar sadarwa Ali Isa Pantami da Garba Shehu sun yi magana da 'yan jaridu bayan taron a ranar Laraba. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya ce an amince da ayyukan gadoji da tituna da ma'aikatar ayyuka za ta yi a duk yankunan ƙasar nan.
Tsohon shugaban majalisar dattawa Abubakar Bukola Saraki da tsohon gwamnan jihar Imo Rochas Okorocha sun bayyana sha'awarsu ta tsayawa takarar shugabancin ƙasa a shekara ta 2023. Saraki, wanda jigo ne a jam'iyyar PDP, ya bayyana sha'awarsa ta tsayawa takarar ne a shafinsa na Facebook, inda shi kuwa Okorocha ya yi hakan cikin wata wasiƙa da ya miƙa wa shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal, wacce ya karanta a yayin zaman majalisar na ranar Laraba. Okorocha dai ya kasance cikin jigogin jam'iyyar APC uku da suka bayyana sha'awarsu ta tsayawa takarar ta shugabancin ƙasa bayan tsohon gwamnan jihar Lagos Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnan jihar Ebonyi Dave Umahi. Sai dai saɓanin yadda shi Okorocha ya yi, Tinubu da Umahi sun bayyana sha'awarsu ta tsayawa takarar ne yayin da suka ziyarci shugaba Muhammadu Buhari a fadarsa ta Aso Rock Villa. Yunkuri da aka yi na jin dalilin da ya sa Okorocha bai je domin shaidawa shugaban ƙasa sha'awar shi ta tsayawa takarar ba ya ci tura domin wayarsa ba ta shiga. Sai dai ɗaya daga cikin na hannun damansa ya bayyana wa manema labarai cewa nan ba da jimawa ba mai gidan nashi zai je ya shaida wa shugaba Buhari aniyar shi ta neman shugabancin Najeriya. Hadimin, wanda ya nemi a sakaye sunan shi domin ba a bashi umarnin yin magana ba, ya ce kasancewar shi sanata mai ci ya sanya Okorocha ya zaɓi ya fara bayyana buƙatar shi ga takwarorin shi tukunna. Gwamnan jihar Yobe kuma shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa Mai Mala Buni ya ce har yanzu kwamitin bai cimma wata matsaya game da batun yankunan da za su raba mukamai ba tukuna. A ranar Talata ne dai aka yi ta yaɗa wani labarin cewa jam'iyyar APC ta miƙa wa yankuna daban-daban mukaman shugaban ƙasa, mataimaki da sauransu a yayin da take shirin gudanar da babban taronta na ƙasa a ranar 26 ga watan Fabrairu na shekara ta 2022. Sai dai cikin wata sanarwa da daraktan shi na watsa labarai Mamman Muhammad ya fitar a ranar Laraba, Buni ya ce labarin da wani ɓangare na kafofin watsa labarai suka yi ta yama ɗiɗinsa ba shi da wani tushe ballantana makama, kuma ba shi da wata alaƙa da labarin ko kuma jam'iyyar APC. Wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta dakatar da gwamnatin tarayya cire kuɗaɗe daga lalitar gwamnati domin gudanar da rundunar 'yan sanda da sauran hukumomi da kundin tsarin mulki bai ayyana ba. A ranar Laraba ne dai Alkali Ahmad Muhammad na babbar kotun tarayya ya ce yin hakan ya saba wa doka, kuma ya yi umarnin cewa dukkanin kuɗaɗe mallakar jihar Rivers da aka cire daga asusun tarayya a mayar mata da abinta. Alkalin ta yanke wannan hukunci ne sakamakon ƙara da gwamnatin jihar Rivers ta shigar a kan ministan shari'a, a kan janar na ƙasa da kwamitin kasafin baitulmalin ƙasa da kuma ma'aikatar kuɗi ta tarayya. Gwamnatin jihar Rivers ɗin dai ta shigar da ƙarar ne ta hanyar kwamishinan shari'a na jihar, inda ta buƙaci a dakatar da cire kuɗaɗe daga lalitar gwamnati domin gudanar da gidauniyar tallafawa jami'an 'yan sanda. A cewar kotun, jihar Rivers ce kaɗai za ta ci amfanin kuɗaɗen, amma banda sauran jihohi 36. To sai kuma labarin ƙetare, hamɓararren shugaban ƙasar Burkina Faso Roch Marc Christian Kabore yana cikin ƙoshin lafiya kuma sojoji suna tsare da shi a wani gida da ke fadar shugabancin ƙasar, kamar yadda wata majiya ta jam'iyyarsa ta bayyana a ranar Laraba. Halin da Kabore da kuma inda yake ya zama muhimmin batu tun bayan da wasu sojoji suka hamɓarar da shi daga mulki a ranar Litinin, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ke jagorantar kiran da a sake shi. A baya-bayan nan ne dai kuma wata majiya a jam'iyyar tsohon shugaba Kabore ta People's Movement for Progress, wato MPP a taƙaice, yana cikin ƙoshin lafiya, amma babu ƙarin bayani kan ko yana cikin halin kunci ko akasin haka. Majiyar ta ƙara da cewa Kabore na ƙarƙashin ɗauri ne na talala, ba a sansanin soji ba, zalika yana da likita kuma yana da damar yin amfani da wayar salula, amma a cikin matakansa.
Ido. A shekarar 2015 aka zaɓi Kabore mai shekaru 64 bayan bore da ya tilasta wa Blaise Compaoré barin mulki, wanda ya hau kan karagar mulki tun shekara ta 1987. An sake zaɓen tsohon shugaba Kabore a shekara ta 2020, amma a shekara ta 2021 ya fuskanci fushin 'yan ƙasar sakamakon ƙaruwar hare-haren 'yan ta'adda masu iƙirarin jihadi da ƙarfin tsiya. A ranar Litinin, jami'an sojin ƙasar Burkina Faso suka kama shugaban ƙasar Roch Marc Christian Kabore, wanda ya sha fuskantar zanga-zangar adawa daga dubban jama'a akan gazawarsa wajen daƙile hare-haren 'yan ta'adda a ƙasar. A halin yanzu dai, ƙasar ta Burkina Faso da ke yankin Sahel tana ƙarƙashin ƙungiyar sojoji 'yan kishin ƙasa ta MPSR, wanda Laftanar Kanar Paul Henri Sandaogo Damiba ke jagoranta a halin yanzu. To sai kuma labarin wasanni. Shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino ya gamu da kakkausar suka bayan kalamansa na ƙoƙarin kare yunƙurin mayar da gasar cin kofin duniya duk bayan shekaru 2, da ke cewa matakin zai ceto dubban rayukan 'yanci ranin Afirka da ke mutuwa a kowace rana a ƙoƙarin shiga Turai. Infantino ya ce manufar mayar da gasar duk bayan shekaru 2 ba wai za ta bayar da wasu kuɗaɗe ko kuma tallafi ga 'yanci ranin ba ne, amma za ta ba su damar halartar wasannin gasar da zai ɗauke hankulansu daga ƙoƙarin shiga Turai don samun ingantacciyar rayuwa. A cewarsa, ƙoƙarin inganta gasar ta cin kofin duniya zai fi amfanar da Afrikawa fiye da kowanne yanki, la'akari da yadda suke rasa damar ganin taka ledar gwanaye saɓanin takwarorinsu na Turai da ke kallon manyan wasanni a kowane mako. Sai dai bayan kakkausar suka kan wannan kalamai daga ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da ɗaiɗaikun fitattun 'yan wasa da ke ƙalubalantar shirin na mayar da gasar duk bayan shekaru 2, Infantino ya ce an yi wa kalaman nasa bahaguwar fahimta. Shirin mayar da gasar cin kofin duniya duk bayan shekaru 2 saɓanin bayan shekaru 4 da aka saba tun shekara ta 1930 ya gaza samun goyon bayan hukumomin ƙwallon ƙafar Turai da na kudancin Afirka. Haka zalika manyan ƙungiyoyi. Sai dai wasu bayanai na cewa ƙasashen Afirka 54 na goyon bayan yunkurin na FIFA a asirce. To kuma da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku tare da tashar haɗin kan al'umma, wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.